Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity, shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsakiya cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma game da batutuwa mabambanta da suka shafe mu kai tsaye. Suna na Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum nake gabatar da shirin, inda yau ɗakin shirye-shiryenmu ya samu bakuncin Malam Ibrahim Tanimu Idris, wato masanin kimiyyar siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Ibrahim, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Barka da warhaka, Hajiya Hadiza.
To masu kallon tashar Unity TV, kasancewar yau 12 ga watan Yuni na shekarar 2023, kuma rana ce ta 12 ga watan Yuni da ta zamto ranar wato demokradiyyar Najeriya kamar yadda aka tabbatar da ita. Yau shirin namu zai duba ne game da mahimmancin wannan rana, wato tasirin demokradiyya a ƙasarmu, nasarori, ƙalubale da ma sauran batutuwa da suka shafi wannan batu na ita wannan rana muhimmiya. Malam Ibrahim, wannan shine batun da yau za mu tattauna. Har ila masu kallon mu, kasancewar gobe 13 ga watan Yuni, kuma a gobe ne ake sa ran majalisar tarayya ta 10 za ta kafa a Najeriya. Idan lokaci ya bamu dama za mu duba wannan batun mu ga halin da ake ciki zuwa yanzu, tunda sauran awanni ne ma aka fa ita wannan majalisa ta 10 wanda take tattare da wasu batutuwa da dama a tare da ita. Malam Ibrahim, wayannan su ne batutuwan da insha Allah yau za mu tattauna a cikin shirin namu.
Allah ya ba mu iko.
To da farko za mu fara duba shi kan shi tarihin demokradiyyar Najeriya, sannan kuma ita wannan rana da muhimmancinta da ita kanta sanadinta.
To kamun mu duba tarihin demokradiyyar Najeriya, yana da kyau mutane su fahimci ma meye demokradiyya.
Na'am.
To a Hausa dai demokradiyya wato kalma ce wanda aka hausantar da ita daga democracy da Turanci. Su kuma democracy ɗin da Turanci sun aro ta ne daga harshen mutanen Girka, watan Greece. A kalma ta democracy ta da mutanen Girka, kalmar demo tana nufin al'umma, cracy kuma yana nufin gwamnati, wato gwamnatin al'umma kenan. Wannan shine ainihin ma'ananta a kalmomi. To idan muka duba, demokradiyya ta zama wani salon mulki ne wanda galibin ƙasashen Turawan yamma su suke amfani da ita, wanda kuma suke ƙoƙari su yaɗa ta a duniya. To democracy ɗin ko demokradiyya kamar yadda muke kiranta da Hausa tana da siffofi kamar haka, wanda kasancewan an samu wannan siffofin shine zai tabbatar da cewa wannan tsari da ake bi ya tabbata tsarin demokradiyya ne.
Akasin haka.
Akasin haka kuma ya zama na akwai tawaya a cikinta. To idan muka ɗauki kalma, abu na farko siffofin shine abin da ake ce mai reflection of the general will of the people. Ma'ana duk wani tsare-tsare da yadda za a gudanar da gwamnati da wasu shirye-shiryen gwamnati dole ne ya yi daidai da abin da mafiya yawan al'umma suke so. Idan aka samu akasin haka ya zama akwai matsala kenan. Kamar yadda muka yi bayani wani lokaci a baya, idan aka samu wani shugaban ƙaramar hukuma wanda ya fito da tsarin shi ne, shi yana ganin idan ya zo zai gina makarantu a dukkanin unguwannin da ke wannan ƙaramar hukuma. Alhali kuma a wata anguwa ko kuma mutanen garin su abin da suka fi buƙata shine asibiti, mutanen wannan ƙaramar hukuma. To ba wai ra'ayin shi zai zo ya tasa wa mutane ba, dole ya zama ra'ayin shi ya yi daidai da ra'ayin mafiya yawan al'umman da suke wannan wajen. In asibiti suke buƙata, to shi za a yi musu. In ilimi suke buƙata, su za a yi musu. Tare da wannan abubuwan tsarin da yake da shi sai ya biyo bayan abin da mutane suka yi wa kansu zaɓi. Don haka mafiya yawan tsare-tsare da za a yi a gwamnati dole sai an tuntuɓi al'umma. An tuntuɓi al'umma. Kuma za a iya tuntuɓan al'umma ne ta hanyar wakilansu. Wato in a gwamnati ne kamar wanda muke da shi ta tarayya, wannan wakilansu da suke aka zaɓe su suka tafi Abuja, su kuma su dawo mazaɓunsu ne, su tattauna da al'ummansu, su ga me al'umman wani matsaya suka ɗauka ko me suka fi so a kan wannan abin da gwamnati take so ta yi. Su gwamnati tana so ta yi hagu ne ko tana so ta yi dama, abin da mutanen suka faɗa musu su za su ɗauka su tafi majalisar ƙasa su je su faɗi wannan ra'ayin. Wannan ra'ayin kuma aka samu mafiya rinjaye shine za a aiwatar a matsayin tsari na gwamnati. Sannan abu na biyu shine wato free and fair election, wato zaɓe wanda yake cike da adalci. Wajibi ne a tsari na demokaradiyya a yi zaɓe wanda yake da cikakken adalci. Waɗanda suka cancanta su yi takara A ba su dama su yi takara. Wanda suka cancanta su yi zaɓe, a ba su dama su yi zaɓen ban sun cika duka sharuɗoɗin da ya kamata su cimma. Kuma abin da mafiya yawan jama'a suka zaɓa, wajibi ne a sanar musu a matsayin abin da suka yi wa kansu zaɓe. Akasin haka ya zama an samu tawaya a tsari na demokaradiyya. Abu na uku shine wanzuwar jam'iyyun siyasa. Wannan wanzuwar jam'iyyun siyasa, tsari na demokaradiyya dole ya kasance cewa akwai jam'iyyun siyasa, wato wannan jam'iyyun siyasa zai ba wa 'yan takarkaru daban-daban masu ra'ayi daban-daban yin wannan takara kenan a ƙarƙashin wannan tsari na demokaradiyya. Sannan kuma akwai ƙungiyoyin fararen hula wanda ake kiransu civil society ko kuma pressure group. Su kuma wannan suna kallon yadda gwamnati take gudanar da al'amuranta, inda ta sauka a kundin tsarin mulki ko kuma inda za ta yi wani tsari wanda wannan tsarin zai ya ci karo da muradan jama'a, to duk za su tashi su tabbatar cewa ba a sanya jama'a a kunci ba. To sannan abu na gaba shine majority rule, minority right. A tsari na demokaradiyya, wa'anda suke da rinjaye su suke yin mulki, wa'anda kuma minority su kuma suna da damar su faɗi abin da suke ganin shine yake daidai a ra'ayinsu, amma kuma ra'ayinsu fa ya zama cewa ya yi daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa. To in ba shine wannan nake jan hankali ga galibi wanda suke tunani a Najeriya cewa a'a, ya kamata a ba wannan yanki kaza, wa ya kamata a ba wannan yanki kaza. Wannan ba tsari ba ne na demokaradiyya. Idan suna da wani suna, su samu wannan sunan su saka musu. A tsari na demokaradiyya da duk inda ake yin sa a duniya, wa'anda suke da rinjaye su suke mulki, wa'anda kuma su kuma wannan marasa rinjaye su kuma za su ci gaba da yin adawa ne har zuwa ranar da za su samu mulki ko kuma ranar da za su ko kuma su ci gaba da faɗan ra'ayinsu. Sannan abu na gaba wato shine abin da ake ce mai respect for the rule of law, wato mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa. Wajibi ne a tsari na demokradiyya a ga shugabanni da talakawa suna mutunta tsarin mulkin ƙasa, wato kowa a cikinsu yana bin doka, mai kuɗi da talaka duka suna bin dokokin ƙasa. Wannan ƙabila da mutum ko shahararren wani mai wani mukami a gwamnati, dukkansu ya kasance sun taru, kowa na bin dokokin ƙasa. Sannan kuma abu na gaba shine abin da ake ce mai wato respect for the individual right kenan, fundamental human right. Dole ya kasance a tsarin mulki na ƙasa, a tsari na demokaradiyya, wajibi ne ya kasance cewa ana mutunta haƙƙi na ɗan ƙasa, wanda kamar kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar da muka yi magana wani lokaci, chapter 4 kenan, sashe na 33 zuwa da 6, ya bayyana duk haƙoƙin da ɗan ƙasa yake da shi: ‘yanci na ya rayu, ‘yanci ya faɗi albarkacin bakin shi wanda ya daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa, ba ‘yanci ya ma wani sharri ko ya zagi wani, sannan kuma ‘yanci ya zauna a inda yake ganin shi ne ya fi mai.
Na dimokuraɗiyya. A duk faɗin ƙasa wato.
Duk faɗin ƙasa, in dai ƙasar tana, in dai wannan yanki yana amfani da kundin mulkin tsarin wannan ƙasar da shi ma ɗan ƙasan yake kai kenan. So wannan shine kaɗan daga cikin siffofi na demokaradiyya.
Na dimokuraɗiyya.
To idan za mu dubi tsarin demokaradiyya a Najeriya, dole ne mu yi waiwaye mu kallo cewa yaushe ma tsarin demokaradiyya ya fara zama a Najeriya, ya samu usuli.
Wato ya samu usuli.
To za mu tuna dai Najeriya ƙasa ce wanda ta samu 'yancinta daga turawan mulkin mallaka, daga shekarar turawan mulkin mallakan Birtaniya a ranar Asabar 1 ga watan 10 shekarar 1960 daidai. To a wannan lokacin Najeriya ta samu 'yancin kan siyasa, take mulkin kanta. To a wannan lokaci a Najeriya na bin tsari ne irin na ƙasashen Burtaniya. Wato ma'ana, a tsari na demokaradiyya akwai nau'o'i ne na demokaradiyya. Wasu suna amfani da parliamentary system of government, wasu kuma watan tsari na mai prime minister kenan, irin wanda ake a Burtaniya. Akwai kuma wasu suna amfani da presidential system of government wanda muke amfani da shi yanzu, kuma shine ake amfani da shi a America. To lokacin bayan da aka yi zaɓe, gwamnatin farko da aka kafa a jamhuriya ta biyu, wanda Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa shine ya zama shugaban wannan, shine shugaban wannan gwamnati, ma'ana prime minister.
Prime Minister kenan.
Tsari ne wanda ake zaɓen kowane, ake zaɓen wakilai. Idan suka tafi, jam'iyyar da ta samu mafiya yawan zaɓaɓɓu, wato 'yan majalisa kenan, ita za ta kafa gwamnati. Idan kuma bata samu adadin ƙuri'an da ake wakilan da ya kamata ta kafa gwamnati ba, za ta iya yin ƙawance da wata jam'iyya domin su ga sun kafa gwamnati. To wannan jamhuriya ta farko ba ta yi nisa ba, ranar 15 ga watan 1 1966 sai aka samu wasu sojoji ƙarƙashin Chukwuma Nzeogwu Kaduna suka zo suka kifar da wannan gwamnati.
Ta su Sir Abubakar Ita ta samo usulinta a shekara
Ta su Sir Abubakar Tafawa Balewa. 1960 daidai. To in kika lissafi ta yi kusan shekara 6 kenan. To a wannan lokacin suka kifar da gwamnatin, sai General Johnson Thomas Emenike Aguiyi Ironsi, wanda ɗan kudancin Najeriya, shine ya karɓi, shi ne zama ya shugabanci gwamnatin soja da aka kafa a wannan lokacin. A wannan lokacin shine aka kashe kusan wanda suka yi gwagwarmayar samun 'yancin kan, da shi Sir Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister Najeriya, da kuma Firimiyan Arewa Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, sannan kuma da shi kuma Firimiyan yankin kudu maso yamma, wato Chief Samuel Akintola kenan, sai kuma shugaban majalisar dattawa na wani lokacin Okotie. So wannan shine yadda aka yi jamhuriya ta farko ta ƙare. Sai kuma bayan da sojoji suka karɓi mulki, shi wannan ya yi wata 6, sannan Janar Gowon ya zo kifar da shi, ya yi shekara 9, sai Janar Murtala Ramat Muhammad shi kuma sai zo ya kifar da shi. Bayan da ya kifar da shi, shine shimfiɗa tsari wanda yake ganin Najeriya ya kamata ta dawo tsari na demokaradiyya. Amma abin takaici shine bai yi nisan kwana ba, an samu sojoji da suka yi mishi kisan gilla a bayan wata 6. To sai mataimakin shi a wannan lokacin, Janar Olusegun Obasanjo, shine ya ɗauki wannan tsari wanda Murtala ya kafa, sai aiwatar da shi, wanda ranar 1 ga watan Oktoban 1979 a wannan lokaci shine aka kafa jamhuriya ta biyu. A wannan lokaci an yi zaɓe ne ƙarƙashin jam'iyyu guda biyar wanda aka kafa su, su ne suka shiga wannan zaɓen. Akwai jam'iyyar NPN, wanda shi wanda ya lashe zaɓen a wannan lokacin aka rantsar da shi, Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari. Sai kuma jam'iyyar UPN, wanda Chief Obafemi Awolowo ya mata takara, sai PRP, wanda Malam Aminu Kano ya mata takara, sai GNPP, wanda Ibrahim Waziri ya mata takara, sannan kuma sai kuma NPN, NPP, wanda Chief Dr. Nnamdi Azikiwe ya mata takara. To bayan wannan da Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari ya ƙara wa'adin shi na farko, sannan na shekara 4, ya kasance an sake zaɓe a ranar 1983. To a wannan bayan da aka rantsar da shi ranar 1 ga watan Oktoban 1983, ya fara aiwatar da zango na biyu. So sai a wannan bayan wata 3, ranar 31 ga watan 12 na wannan shekarar, sai sojoji suka zo suka kifar da wannan gwamnati, ya kasance jamhuriya ta biyu ta ƙare. To shine aka fara, sojoji suka ci gaba da aiwatar, suka ci gaba da mulki har zuwa lokacin da shi ma Janar Muhammadu Buhari aka mai juyin mulki, sai kuma Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karɓi mulki. Shi ma ya yi ƙoƙari a lokacin sa ya ga ya dawo da Najeriya kan turbar demokaradiyya, domin shi ne tsarin da a wancan lokacin ko kuma har yanzu ƙasashen yunwan suke ta ƙoƙari sun ga ƙasashen duniya sun karɓi wannan tsarin sun aiwatar da shi. Amma shi bai ba da dama 'yan siyasa su kafa jam'iyyunsu ba, sai gwamnati a wani lokacin ta ƙirƙiri jam'iyyu guda biyu, wato National Republican Convention, NRC, sannan kuma Social Democratic Party, SDP, aka ƙirƙire ta. Su wa'annan jam'iyyun guda biyu su ne aka saka su, su ne suka kasance a jamhuriya ta uku kenan da aka fara. Bayan zaɓe na ƙananan hukumomi, wanda an zaɓi zaɓaɓɓun shugabanni na ƙananan hukumomi ƙarƙashin wannan jam'iyyun guda biyu, sannan kuma an zo an zaɓi 'yan majalisar jiha, an zaɓi gwamnoni, an zaɓi sanatoci, an zaɓi 'yan majalisar wakilai, sai kasance ya rage zaɓe ne na shugaban ƙasa. To wannan zaɓe na shugaban ƙasa shine tun daga 1991 har ya kasance har zuwa 1993 ba a samu an yi wannan zaɓe ba. Amma masu
Amma su wa'incan zaɓaɓɓun suna nan.
Suna nan.
Suna gudanar da
Shugaban ƙasa ne kawai soja, amma kowane mukami na gwamnati na siyasa a wannan lokacin, wannan matakan duka zaɓaɓɓu ne ƙarƙashin wa'annan Jam'iyyun guda biyu.
Kuma suna aiki,
suna aikin su duka, suna aiki. Amma abun da yake abun takaici, wanda masu galibi ko masu sharhi ko masu rubuta tarihi akwai rashin adalcin da su in aka tashi ana ambata wannan zaɓe na ana maganar jamhuriya ta uku, ba a ambato mutane biyu wanda suka fara sadaukar da ra'ayin kansu.
suka fara Gwagwarmaya na neman wannan.
Na farko, kamun Chief Moshood Abiola ya takara da shi da Alhaji Bashir Tofa, akwai mutane biyu wanda suka fara yin takara wanda su ne jam'iyyunsu suka tsayar da su. Na farko akwai Tafidan Katsina, Janar Shehu Marigayi, Janar Shehu Musa Yar'adua, sai Dallatin Fika, Alhaji Adamu Ciroma. Su ne wa'anda jam'iyyunsu suka fito da su takara. Shi Alhaji Janar Shehu Musa Yar'adua SDP ta fitar da shi, shi kuma Dallatin Fika Alhaji Adamu Ciroma shi kuma wanda NRC ta fitar da shi. To da ce an bari gwamnatin soja ta wannan lokacin, da an bari sun yi zaɓen, da sauran matsalolin ma da suka faru ma da ba su faru ba. Amma ƙarshe duka aka soke wannan takara nasu kuma aka haramta musu yin wannan takara. Dalilin da ya kasance jam'iyyun aka ba su dama su daɗa fito da mutane na biyu kenan. A wannan fito da mutane biyu shine Chief Moshood Abiola ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, shi kuma Alhaji Bashir Tofa ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar NRC. To fito wanda sai shine aka aiwatar da zaɓe ranar 12 ga watan Yunin 1993, wanda shine yanzu ranar kenan ya shekara 30 daidai kenan. To a wannan fitowar da aka yi a wannan zaɓen, ana cikin sanar da zaɓen, an sanar da jihohi 15 a cikin jihohi 30, domin a lokacin jihohi 30 muke da shi a faɗin Najeriya. To bayan da aka zo aka sanar da 15, shi Chief Moshood Abiola yana gaba da jihohi tara, a yayin da shi Alhaji Bashir Tofa shi kuma yana da jihohi shida. Shine wasu wanda suke kyauta zaton, suke ganin suna kyauta zaton da an ci gaba da sanar da wannan zaɓen, da shi Chief Moshood Abiola shine zai lashe wannan zaɓen. Shi yasa ko a tarihi ko a rubutu za a ce wanda ake kyauta zaton shi zai lashe zaɓen, dan zaɓen ba kai ga sanar shi ba, rabin zaɓen aka fitar. Gwamnatin soja ta fito na Ibrahim Badamasi Babangida ta faɗi dalilanta da yasa ta soke wannan zaɓe. Shine haifar da rudani a wannan ƙasan, wanda 'yan kudu maso yamma suka ta bore, aka ta wasu suka fita suka bar ƙasan, aka ta suka kafa su NADECO da su ƙungiyoyin gwagwarmayan kafa demokaradiyya. To wannan fitin da suka bayan da aka shi Babangida da matsan lamba ya yawa, sai ya sauka ranar 27 ga watan Agustan 1993, ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Chief Ernest Shonekan. Shi kuma Shonekan ya riko ne daga wannan lokaci da muka ambata, sai ranar 17 ga watan Nuwamba 1993 a wannan shekara sai an ka samu sanarwa a kafofin yaɗa labarai cewa ya ce shi ba zai iya ci gaba da gudanar da shugabancin wannan gwamnati ba. Shine ya sauka. Shi kuma shugaban wanda yake shugaban sojojin Najeriya a wannan lokacin, Janar Sani Abacha, sai karɓe ragaman mulkin ƙasa. Bayan da ya karɓe ragaman mulkin ƙasan, ya riƙe ƙasar shi ma da zumbar cewa zai dawo wa ƙasar ga turbar demokradiyya, ya kafa jam'iyyu guda biyar. Ana ta tafiya ga haka har ba a samu yin zaɓe ba kowane mataki, har Allah ya ɗauki ran shi ranar 8 ga watan Yunin 1998. Sai shi wanda yake mai mutum na biyu a girma a gwamnatin soja na wannan lokacin, domin shi yake riƙe da mukami mafi girma, Chief of Defense Staff kenan, Janar Abdulsalami Abubakar, kasancewa babu mataimakin shugaban ƙasa, su ana zargin shi da yunkurin kifar da wannan gwamnati, wato Chief Oladipo Diya, sai aka rantsar da Janar Abdulsalami Abubakar ya kasance shugaban ƙasa. Shi kuma da ya taso sai soke, da ya karɓi ragan mulki sai soke wancan jam'iyyu guda biyar, sai ba da dama aka kafa jam'iyyu guda uku, wato PDP, People's Democratic Party, da APP a wannan lokacin, All People's Party, sai kuma AD, Alliance for Democracy. Wannan su ne suka shiga zaɓen 1999. To da suka yi wannan takarar, sai Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takara, sai kasance aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓen. Shi kuma sai takara ne da shi da Chief Olu Falae, wanda jam'iyyar APP da kuma AD sun yi ƙawance suka fitar da ɗan takara guda ɗaya. Shi ya takara ɗan AD ne, sannan kuma suka ɗauko wannan Alhaji Umaru Shinkafi, shi ya mara mai baya. Amma a ƙarshe shi Chief Olusegun Obasanjo shi ya yi nasara a wannan zaɓe.
Shi
To an rantsar da shi ne ranar 29 ga watan Mayun 1999. To tun daga wannan lokacin sai aka dinga ɗaukan an shiga jamhuriya ta huɗu kenan.
Ranar dimokuraɗiyya.
To aka fara ɗaukan cewa ranar 28, 29 ga watan Mayu za a ke ayyana sa a matsayin ranar demokaradiyya.
Da tara shine dimokuraɗiyyar ƙasa.
Amma baya bayan nan da mai girma tsohon shugaban ƙasa, Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya canja wannan rana daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa ranar 12 ga watan Yuni.
Ga watan Yuni, wato ranar da aka gudanar da ita zaɓen na jamhuriya ta uku wanda ma bai wakana ba.
Shi wancan zaɓen saboda wanda ba ta samu ba, saboda tuna wa'anda suka sadaukar da kansu a wannan lokacin, irin shi Chief Moshood Abiola marigayi, su Alhaji Adamu Ciroma, su Janar Musa Yar'adua da Alhaji Bashir Tofa.
Su Janar Musa Yar'adua
Duka wa'annan mutane ne wanda suka taru suka sadaukar da ga wannan samun nasara.
rayukansu. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin shirin namu, inda yau muke duba muhimmancin ranar demokradiyya da kuma nasarori da ma kuma ƙalubale da demokradiyyar Najeriya take ciki. A Malam Ibrahim, menene muhimmancin ita wato ƙaddamar da ita wannan rana? Me muhimmancin ita wannan rana ta demokradiyya? Wani tasiri take da shi akan 'yan ƙasa?
Wato masu ya fi kallon abun akan wanda suke da rajin kafa demokaradiyya. Wato kamun a dawo wannan jamhuriya ta mulkin demokaradiyya, 'yan Najeriya sun ga yanda mulkin sojoji daban-daban, kuma akwai yanda aka ta kwaɗaita musu in suka dawo mulkin demokaradiyya aljannan duniya za ta samu. Duk dai da wasu abubuwa dai da suka dinga mafarkinsu aka dinga kwaɗaita musu. To shine suka kyautata zato ma shuwagabannin da za su zo, suka tsaya suka jajirce, suka ba da goyon baya, aka kafa, aka dawo kan wannan mulki na demokaradiyya da kyautata zaton cewa demokaradiyya za ta samo musu duk wani abu na jin daɗi wanda ake samarwa a gwamnati demokaradiyya.
Na'am, Malam Ibrahim, daga cikin wato siffar demokradiyya da ka lissafo mana, ka ce yawa duba wato me ma mutane suke buƙata, wato zaɓe, ingantaccen zaɓe, jam'iyyun siyasa, martaba ɗan adam da ma sauran batutuwa da ka lissafa. Shin a siyasar Najeriya demokradiyyar mu ta siffanta da waɗannan siffofi da ka lissafo?
To a yanzu 'yan ƙasa bayan da muka lissafo za su yi alƙalanci a duka, za su kalla. Abu na farko da muka ce reflection of the general will of people, idan gwamnati za ta yi tsare-tsare, tana tsari ne ko manufofin gwamnati ya yi daidai da abin da mafiya yawan jama'an ƙasa suke so. To wannan muka duba da abin take shi, kusan galibi abubuwan da ake ba a tuntuɓan al'umma in za a yi su.
To, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka da za mu duba wa'annan batutuwa. Masu kallon tashar Unity TV, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Sunana Awwal N Idris, mafi yawancin ku sun fi sani na da Alhaji Aboki mai sandan girma. Alhamdulillah, ni ne shugaban cibiyar ba da magungunan gargajiya ta Aboki Herbal Center, wata take da cibiya a garin Kanon Dabo mai albarka. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da taimakawa jama'a masu fama da matsala ta rashin lafiya, musamman ma mazaje wanda suke fama da matsala ta wajen mu'amala ta auratayya. Kamar da yadda kuka sani, ko da yaushe idan inda na je ina bawa mata haƙuri kan cewa ni ban san komai akan mata ba. Amma idan kai namiji ne kana fama da matsala ta rauni wajen mu'amala ta gida, Ba ka iya amsa sunanka ta MAN man, to ka same ni, ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Insha Allah bi kudratillahi, in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta sai da ya maganin ka, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. A mafi yawancin mutane, musamman dattawa, suna alakanta wannan matsala da yawan shekarunsu. To ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma ina farin cikin sanar da kai cewa babu alaka ta ainihin shekaru da matsalolinka. Za kuma ka iya yarda da ni idan ka ga a hali yanzu yaro ɗan shekara 20 ko sama baya iya mu'amala ta gida sai ya haɗa da wayansu 'yan dabaru. Wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. Don haka ne ma muka ga ya dace mu yi bincike, mu jajirce domin ƙara danƙon zumuncinka da iyalinku. Ku sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Kuma bayan ci, sha, tufatarwa da ilimtarwa, akwai kuma gamsarwa wanda tana cikin shika-shikan aure, kuma ya zama dole a matsayin ka na mai gida ka sauke shi. Saboda haka ne har kullum muke ba da shawara cewa don gudun kada a cutar da abokanan zaman sakamakon wata zuri'a da aka samu ko kuma wayansu dalilai wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansu ba, ka tuntuɓe ni ga namban waya na a screen ɗinka kana kallo. A ka sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Saboda haka karka ce na je can, na je nan. Kada ka yi tsufan kwando, kwando ne kawai yake tsufa ta kasa. Masu fama da wannan matsala akwai alamomi ɗaya, biyu zuwa uku da za su iya ganewa. Matsalolin sun haɗa da ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Za a ga wayansu ma suna proud da shi, amma matsala ne. Sannan kuma za a ga mutum ba zai iya fuskantar gida sama da su ɗaya ba. Wani lokacin mutum yana ɗaukan kwana 2, 3, sati guda ma ba tare da ya ziyarci gida ba. Sannan kuma yakan haifar da matsala ta tsinkewar sinadari da dai sauran abubuwa wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansa ba. Ban san komai akan mata ba, amma in dai kai namiji ne kana fama da wannan matsala ta rauni wurin mu'amala ta gida, ko shekara nawa ta yi a jikinka, ka same ni, ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Insha Allahu bi kudratillahi, in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta shine ya maganinta, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. Ka kuma san Allah mai cika alkawarin da ya bawansa ne. Ba mu da isasshen lokaci don neman ƙarin bayani da shawarwari muhimmai akan wannan matsala, amma ko ina kake a nan duniya akwai hanyoyi sauƙaƙa wanda maganinka yana iya isa har inda kake. Ga nan ba nan a cikin screen ɗinku kuna gani. Ga kuma masu matsala ta ido, bari in gaya muku: 080 35 666 964 ko kuma 080 24 37 4151. Na gode, ma'asalam, sai na ji.
Unity. Unity.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Unity TV.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Sunana Babawo Shogo mai maganin gargajiya. Na fito ne daga ƙasar Yarbawa, kuma yawanci ana kira na sarkin jijiya da idanu. Sanin kowa ne cewa idanu su ne mahangar rayuwa, kuma dukkan sassan ɗan adam na amfani ne da jijiyoyi. Nan masu zauna a Jos za su same ni a Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a nan garin Jos. Kuma kana iya kira na kai tsaye akan lambobin waya na kamar haka: 09025333525.
Ko kuma 07033582941. Ni dai na gaji aikin bada magungunan gargajiya ne wajen iyayena da kakannina. Kuma fiye da shekaru 20 kenan yanzu da nake taimakawa al'ummar Annabi maza da mata da suke fama da matsaloli daban-daban, musamman waɗanda suka shafi jijiyoyinsu da kuma idanunsu. Dalili ma kenan da yasa ake kira na sarkin jijiya da ido. Bincike ya nuna cewa dukkan ɗan adam na da jijiyoyi fiye da 200 a jikinsa, kuma dukkan sassan jikin mutum na amfani ne da jijiya. Misali, akwai jijiyoyin da suke taimakawa ido ke sa mutum yana gani tangararau. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin jijiyoyin nan, shine zaka ga cewa idonka na ja, yana yawan fitar da ruwa, yana yana-yana, ba za ka iya tuƙi da daddare ba sai da rana, ko kuma ba za ka iya karanta abu in yana kusa da idonka ba sai ka kai shi can nesa. Wasu kuma ba za su iya karanta abu in yana nesa ba sai sun kawo shi dab da idanunsu. Sannan kuma akwai jijiyoyin da suka zo wajen hannuwanmu da ƙafafunmu. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin waɗannan jijiyoyin, shine wani lokacin zaka ga cewa kana tafiya takalmi na fita a kafan ka ma baka ma sani ba saboda wannan matsala. Kaga cewa in zaka zauna sai da ƙyar, tashi kuma sai da dabara. Duk waɗannan matsaloli ne. Idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, maza maza sai ka same ni, Babawo Shogo mai maganin jijiya, wanda na fito ne daga ƙasar Yarabawa. Waɗanda suke a Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos. Bayan haka, a ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan kuna ɗan akwatin talabijin ɗinku. Wannan matsala na jijiyoyi da muke magana yana damun maza, yana damun mata, yana damun manya, yana damun yara. Ba a barin ciwo a jiki, ana jin kunya. Wanda an yi aure shekara da shekaru ba a samu ƙazantar ɗaki ba. Ubangiji Allah Subhanahu wataala mai kowa mai komai shi kaɗai ke ba da ɗa, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so. Amma idan matsala ne na rashin lafiya, to insha Allahu idan ka zo ka same ni Babawo Shogo za a samu dacewa. Bayan haka akwai waɗanda suna fama da ciwon koda wanda ake kira hepatitis, ko B ne ko C ne, insha Allahu komai daɗewansa a jikinka idan ka zo ka same ni za a samu dacewa. Kuma ko da ba ku zo ba, ko a ina kake zaune a faɗin ƙasar nan, in dai ka kira mu za mu iya turo maka magani ya zo ya same ka, wanda kuma za maka bayani yadda za ka yi amfani da magungunanka. Kada a manta, waɗanda suke Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos, ko kuma a kira ni kai tsaye a kan lambobin waya na gashi nan kuna gani. Magani ya fi magani, mutum ya fi mutum, amma Ubangiji Subhanahu wataala shi ya fi kowa. Ubangiji Allah ya samu dace, sai kun zo.
Barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu na yau Ibrahim Idris Tanimu, inda kuma yau shirin namu yana duba ne game da wannan rana ta demokradiyyar Najeriya, wato ranar 12 ga watan Yuni, inda kuma muke ci gaba da tattaunawa game da shin a Najeriya ma wannan siffofi na demokradiyya da bakon mai siffanta mana shin sun siffantu da demokradiyyar ƙasar tamu. A Malam Ibrahim, mun tafi hutun rabin lokacin da kake bayani akan wai ma ko shugabanni na neman ra'ayin 'yan ƙasa kafin su wazzar da wato ƙudure-ƙudurensu. Na'am.
Gaskiya abin da yake kawo mu tafi hutun rabin lokaci muka ɗauki wannan siffa ta demokaradiyya ta farko, wato kaman kwangila ko alaƙan shugabanni da wanda suke mulkansu ko akwatin zaɓe ne.
Wato kamar yadda ka ce sunan demo mutane, cracy ɗin kuma gwamnati, kamar wannan alaƙar ta democracy da aka manna kamar ba.
Ai akwai abin da ake ce mai sharp disconnection ma, abun ma wani alaƙa ta tsinke a ƙasar nan. Maimakon ma a ce demo, ya kamata a ce persocracy ke. Gwamnati na mutum ɗaya wanda in ya tafi yake wakiltan kanshi, sai kuma wanda ya zai gutsara musu.
Wataƙila da ƙudure-ƙudurensu.
Wato zahirin a maganan gaskiya akwai abubuwa in za a duba demokaradiyya a yadda take ideal democracy. To in mutum ya kalli yadda ake abubuwan nan a Najeriya zai ce ya kamata wannan abu a daina kiranta demokaradiyya, a samu sunan da za a saka mata, a sa mata kamar yadda muka yi bayani. Ga abubuwa misali wannan janye tallafin nan na fetur abu ne wanda serious national issue ne, abu ne wanda yake da muhimmanci a ƙasa.
To
Wanda ya kamata a zo a ji ra'ayin mutane kamun a janye wannan tallafin. Ko da wasu suna cewa in aka janye wannan tallafin, kuɗaɗen nan na tallafin nan za a ɗauka za a yi wa mutane aiki. Wani abu ne wanda yake hypothetical, babu tabbas a kai. A tuna fa a kowane budget ɗin da yake a ƙasar nan, wasu su ce za a gina asibiti, za a yi hanyoyi, za a yi makarantu. A kowane budget a ƙasar nan fa akwai kuɗaɗe biliyoyi da ake ware wa fa wancan kuɗaɗen.
Wato kowane kasafi.
Amma na rasa tunanin mutane ba ku tambaya ba ainihin kuɗin da ya fi wannan ma ba a yi ba, sai wannan an janye tallafi. Wannan janye tallafin mutum ya duba ya gani kwanan gidan shi ma wajen da mutum zai iya tafiya a ₦50 yanzu ya zama ₦100. Mutane sun koma takawa. Ya kamata tuntuɓi ra'ayin mutanen ƙasa, ba wai a ce wasu suna cinyewa, to ba sai ana su cinyewa ba.
To masu kallon tashar Unity TV, akwai tambayar da muka wallafa a shafinmu na Facebook na da muke cewa shin wato wasu ci gaba aka samu a ƙasarmu daga 1999 zuwa yanzu bayan dawowarmu demokradiyya. Muna maraba da sakonninku a shafinmu na Facebook at Unity FM Radio slash TV Jos. Malam Ibrahim, kana kan batun cewa wato ba a tuntuɓi mutane ba. Akwai jawabin da shugaban ƙasa ya yi a yau ranar demokradiyya inda yake cewa shi ma fa yana jin raɗaɗin yadda 'yan ƙasa suke ji a zuciyarsu, ya san kuma daman cire tallafin nan zai takura ya tsananta 'yan ƙasa, amma yana roƙon sadaukarwa daga 'yan ƙasa domin a ceto ƙasarmu daga faɗawa wato cikin haɗari. Wannan jawabin shugaban ƙasa ne.
Ban yi niyya na yi dariya ba, amma tilas kin saka yana jin raɗaɗi, ma'ana ya je gidan mai ya siya mai kenan, shi ma litan man fetur ya tashi.
Yana a ko shugaba bai je ya ji mai ba, amma yana jin batutuwa da irin a kafafen watsa labarai.
To a tsari na dimokuraɗiyya ba a yanke hukunci kamun a zo a tuntuɓi mutane. Ana tuntuɓar mutane ne kamun a yanke hukunci. Yana sauƙaƙa ma mulki, yana sauƙaƙa ma mai mulki. Zai zama yana tafiya tare da talakawansa, duk abin da za a yi bai zama nashi, yana zama na al'umma ne. Duk da cewa muna musu fatan alkhairi. Mu mutane ne wanda muke son a dinga yi wa shugabanni.
Tunda kamar a jawabin shi ya ce ana so a ceto ƙasan ne daga wato karyewa, to kuma ana buƙatar 'yan sadaukarwa.
Idan za a ceto ƙasar nan daga karyewa, su 'yan ƙasan sai an karya su.
To akwai wakilan al'umma, ina ga rana ɗaya dare ɗaya shugaban ƙasa ko shi da wasu ba za su zartar da wannan hukuncin ba sanda suka tuntuɓi wannan wakilan al'umma, misali 'yan majalisar dattawa, 'yan majalisar wakilai, wanda su ne kamar mu a can.
Ni ina tabbatar miki ba wanda ya tuntuɓa. Saboda ranar rantsar da shi, a ranar rantsar da shi ya furta wannan abu.
To amma daman ba a sa kuɗin a kasafin kuɗi ba.
Yaushe ya alaƙa su, bari in gaya miki, bari in ce maki abin da yake alaƙa, shi wannan shugaba na yanzu baya da alaƙa fa da wannan majalisa, zai aiki ne da majalisa ta koma.
E, amma dai ba a sa daman kuɗin a kasafin kuɗi ba.
An saka har zuwa ƙarshen watan,
Yunin.
to me ya faru? To a ciki akwai abin da ake ce mai bame.
Da a cire da cire wanda aka yi a ranar tsaya da cire wanda aka yi a ranar da aka cire. Da cire wanda za a yi ranar 30 duk abu ɗaya ne, saboda dole sai mun zo mun saba da wannan yanayi.
Ba duk abu ɗaya ba ne.
Mu koma kan batun shi wannan rana ta demokradiyya.
Ya za a yi in ke kuɗin ki ne aka fara cewa ki fara biya, ki fara biya tun daga yau, ana bin ki bashi, in akwai kuɗin da za ki biya sai aka ci wata mai zuwa, sai aka ce ki fara biya tun daga yanzu, daga wannan watan, daga farkon watan har zuwa ƙarshen watan duka ɗaya ne za ki biya.
Ta yiwu sun ga ganin gwamma mutane su saba da yanayin, tunda ba abu ne na kwana ɗaya ba, abu ne da za a yi shi na shekara da shekaru.
Za a saba da mutane, haka ake saba ma mutane da abu.
Mu dawo batun shi ranar demokradiyya ko kuma ita demokradiyyar Najeriya daga shekarar 1999 zuwa yau, tsawon shekara 24. Ka kawo batun cewa kaman ba a ma kaman a canja ma demokradiyya suna a Najeriya. Baka ganin kaman wata jaririya ce ita demokradiyyar tamun da ake rainanta, ana neman ta girma dai ta zama cewa ta kai demokradiyya? Daga 1999 zuwa yau, akwai wani ci gaba da muka samu a gudanar da mulkin demokradiyya a ƙasarmu?
To
Musamman ta ɓangaren ita demokradiyya, ba wai ci gaban ƙasa ko more rayuwa ba.
duk da cewa akwai ƙalubale manya-manya da ake fuskanta, gaskiya ne akwai inda aka samu ci gaba.
Wato nasarori.
Dama ba wai an gaza ba ne kwata-kwata, akwai inda aka samu ci gaba. Amma abin da ke bani dariya, wanda wannan kalma a dinga kiran wai shekarar dimokuraɗiyyar yanzu da aka dawo shekara nawa?
24.
Yanzu ɗan 24 shine jariri? A wane duniya ne ake ɗan shekara 24 ake kiran shi?
To amma dai ya wuce jariri, amma a Najeriya za ka ga ɗan shekara 24 ba mu ɗauke shi ya mulki ƙasa ba.
Ba yi zaɓe.
Muna kallon shi yaro ne.
Ai ba mulkan ƙasa aka ce ba, amma yana da zaɓe. So a daina, ban san a wata duniya ake kiran ɗan shekara 24 Ko a duniyan aljanu ne, aljani ɗan shekara 24 ma ba za a ce mai jinjiri.
Eh ya To misali a 1999 jaririya ce. Zuwa yanzu tana girma, shin har mun kai matakin da ta kai munzalin shekara 20, ta kai wannan munzalin ɗan shekara 20 ɗin? Misali ma'ana shekarar ta 24 yanzu. Shin ta samu wa'annan nagartar da ya kamata a ce a shekara 24 ta samu?
Gaskiya ba ta samu ba, amma muna fata ko muna kyautata zato. Duk abubuwa dai in aka taso process ne, wato hanya ne ana tafiya daga wannan matakai ana har za a kai inda za a kai. Amma ya danganta ne daga irin tafiyar da ake. In ana tafiya ne ƙoƙarin a dinga gyara, to za a kai inda ake so. Amma ana tafiya ɗan abu da ake da shi ana lalatawa, to ba za a kai ba. Bari mu dawo kan nasarorin da aka samu.
To wasu ƙalubale saboda lokaci. Na.
An samu nasarori kamar na farko, in kika duba za ki ga akwai an samu kasancewar mutane na iya faɗin albarkacin bakinsu. Yanzu kamar maganan nan da ake a ko'ina a kafofin yaɗa labarai, a tarurruka, a mambari, wanda a mulkin soja mutum ya faɗi wannan abubuwan safe ko a nan mambarin za a saukar da shi, za a kai shi wajen da iyalansa ma ba su san ina suke, wasu sun ɓata kenan.
Gidan kaso. Wato mun sami 'yanci.
An samu 'yancin faɗin albarkacin baki, sannan kuma an samu 'yancin kasancewa mutum a shiga gwamnati. Ma'ana akwai mutanen da inda ba a demokaradiyya ba ne, bayan da za su yi su zama shugaban ƙananan hukumomi, bayan da za su yi su zama 'yan majalisa. Kuma ya samar da matakan ayyuka a dukkan matakai gabaki ɗaya. Kuma sannan ya daɗa fito da ƙasar a idon duniya, wato mu'amalanta da wasu ƙasashen waje, kasancewa tana demokaradiyya, akwai abubuwan da ƙasar take nema a wasu ƙasashen duniya ana iya bata, saɓanin inda a mulkin soja ne. Akwai kuma shuwagabannin wanda sun kasancewa 'yan wajaje ne, sun je sun samu muƙami wanda inda ba mulkin demokaradiyya ne ba za su samu.
Za a iya ɗauko wani ɗan kowane jiha ne ma a kawo shi shugabance ku.
Sun samu ko ina za a samu 'yan wajen sun samu, kuma sun iya dawo, wasu sun iya dawo da alkhairansu wannan al'umman ko mazaɓansu, wanda akwai wajajen da za a yi titi wanda da ba dan ɗansu ya samu muƙami ba a gwamnatin demokaradiyya ba su samu ba, asibitai da wasu abubuwa ba laifi.
Makarantu ma za ka ga lungu an je an kai jami'a saboda ɗan
Duka wannan saboda ɗan wajen yana so shi ma a ce al'ummarsu su ma sun samu wannan wasu abubuwa.
Wato an samu damar damawa da kowa.
Eh, an samu daman damawa da wasu.
A da kowa dai, tunda kowa suna samun wakili daga yankinsu.
A kowa mutanen da a wajen damawa da kowa wajen yin zaɓe. Amma wajen damawa a mulki ana damawa da wasu.
Na'am, to ka kawo wani batu, to wasu ƙalubale ne suka hana ita dimokuraɗiyyar Najeriya, ko kuma wasu abubuwa ne suka hana ita dimokuraɗiyya ta zama cewa ta kafu daidai da shekarunta, tunda ta kai shekara 24 kuma ka ce sam sunanta ba jaririya ba?
A'a ni
To me ya janyo? Ka san akan samu mutum ko ɗan adam ne ya kai shekara 20 amma kaga tunaninsa ko hankalinsa komai na ɗan shekara 3.
Ba shi da lafiya kenan, sai ya kai shi asibiti ai.
To yawwa, to wasu cututtuka ne suka hana ita dimokuraɗiyyar Najeriya sam?
Na farko, illolin da aka samu ƙalubale, demokaradiyyar ta ƙara ƙarfafa cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ya munana a lokacin demokaradiyya. Tunda mun ga akwai lokacin da wasu shugabanni, shugaban da aka yi a baya, har ma ƙoƙarin su cire wani shugaban majalisa, suka dinga ba 'yan majalisu kuɗaɗe suna zuwa suna zuba a teburin majalisa. Akwai kuɗaɗe da aka dinga sata a gwamnati na fitan hankali. Hatta kai ma akwai lokacin da aka ware kuɗi ba a siya makamai domin a yaƙi ɗan ta'adda. Wasu suka yi suka rabi a tsakaninsu ba tare da tunanin ma mai ɗan ta'addan ma su ƙwace ƙasan ma su yi abin da za su yi da shi ba. Akwai kuma baya bayan nan akwai kuɗaɗe na ma'aikatan wutar lantarki wanda wani ministan da bai daɗe ba bayan ya soki wanda ya gada cewa ko share waje bai yi ba, shi kuma da ya zo wajen biliyan 22 ake zarginsa kuma yana hannun EFCC. Sannan demokaradiyya ta daɗa farraka kan 'yan Najeriya, ta daɗa sa al'amari na ƙabilanci da addini ya daɗa zafafa a tsakanin 'yan a lokacin soja ba wani abun bai tsanana ba, bai tsanani ba.
Wato wanda a lokacin mulkin soja ba haka ba.
Sannan
Maganar cin hanci da rashawa da kai a ɓangaren lokacin mulkin soja, shin ana fama da wannan ƙalubalen?
akwai duk ina ai cin hanci da rashawa ba wai a Najeriya ba ne, duniya ne. Kowace ƙasa tana da irin nau'in cin hanci da rashawanta. Amma na Najeriya an ɗauke shi kamar culture ne, kamar wani sashe ne na rayuwarmu. Su akan wani neman wani abu ne za a ba mutum zai ba da cin hanci domin a ba shi wani abu, kuma zai abun daidai yadda ya kamata. Amma nan mutum ne bai cancanta ba za a ba shi kuma abu kuma ba zai yi kuma abun ba. Ko kuma kuɗaɗen da aka ware domin a yi wa al'umma aiki da su, mutum ɗaya zai kwashe Kuɗin da ya fi ƙarfin mutanen jiharsa zai je ya siya gida a wasu ƙasashen duniya, wanda kuɗin haraji ma da kula da gidajen shi ma da suke wata ƙasa ya fi ƙarfin albashin ƙaramar hukumar da ya fito.
To Malam Ibrahim, saboda ƙarancin lokaci bar mu duba shafinmu na Facebook mu ga sakonnin da masu sauraron mu suka turo mana. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni. To a shafin namu mun sami saƙonni daga masu bibiyan mu, inda da farko muna da sako daga Matthew Jarfa Habila, inda yake cewa a gaskiya Najeriya babu ci gaba da aka samu, sai dai muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, don kowa ya hau mulki sai ka ji an ce gara wanda ya sauka. Yayin da mai lafiya wanda yake cewa ba wani ci gaba, masu kuɗi sun ƙara yin kuɗi, talakawa kuma sun ƙara wato talaucewa. Ya Murtala ya Hayami Igiya yake cewa Assalam Unity FM, gaskiya ana ra'ayin gaskiya an samu ci gaba da dama, amma wani gefen kuma abin sai dai addu'a kawai, Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya, amin. Murtala ya Haya. Nasir Umar ya ce masha Allah, muna tare da ku a cikin wannan shiri a Facebook. Yayin da Alhaji Kabir Highlanders yake cewa assalam, to wani gefen an samu ci gaba, to wani ɓangaren kuma sai a hankali, da fatan masu riƙe da wato madafin iko za su yi wa 'yan ƙasa adalci. Ibrahim Abdullahi mai littafi Jos City Islam Unity TV, an samu ci gaba mai hankali, da fatan za a wato za ku tashi lafiya. Shi ya ce an samu ci gaba sosai. Yayin da Saddam Yunus ya ce assalam malamai, muna godiya sosai, Allah ya taimake ku. Cire tallafin mai ya kawo matsala. Shi fa magana cire tallafin mai ne ya dame shi, kamar shi bakon nawa. Nazifi Abubakar Funto ya ce masha Allah, muna sauraron ku a wato ko da yaushe. Yayin da Hamza Umar shugaba ya ce assalam Unity TV, a ra'ayina talakan Najeriya ya samu ci gaba ne ta wato fuskar tsadar rayuwa da kuma hali na rashin tabbas, wato shi ana shi batun kenan, wanda wannan za mu iya cewa ba ci gaba ba ne. A Sha'aibu Aminu Umar ya ce Assalam Unity FM, fatan alkhairi a gare ku, kai tsaye nake sauraron ku. Salihu Suleiman Matawalle ya ce wannan ƙasar tamu muna wato tana buƙatar addu'a, 'yan siyasan mu Allah ya ba mu masu alkhairi. Halifa na ma'aike ce daga Kano yake sauraron mu, a Dakawa lungun Agalawa nake tare da ku. Daga lokacin da aka koma demokradiyya ba wani ci gaba na ku zo mu gani da za ka nuna, musamman ɓangaren kasuwanci da ilimi da sauransu. To godiya ta musamman da wato masu bibiyan mu da kuma saƙonnin da kuka turo mana. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafin namu na Unity FM/TV Jos. To Malam Ibrahim, ka ji sakonnin masu bibiyan mu da dama suna cewa ba a samu ci gaba ba, wanda kuma al'umma wasu suna kallon an samu ci gaba, dan ba za a ce tun daga 1999 zuwa yanzu ba wani ci gaba, kamar yadda ka lissafo ka ce an samu ci gaba wajen wato samun yanci, yanci na magana, yanci ma dai na walwala, saboda a baya mutum in yi magana ma yana tsoro.
Ba haka. Sosai kuwa.
To bari mu duba batun majalisa ta 10, duk da na san lokacin mu ya kusa ƙurewa. Wannan batu ba za mu iya warware shi ba, sai dai mun san an samu ci gaba kuma muna fatan a ci gaba da samun ci gaba. A majalisa ta 10 a Najeriya, wanda kamar yadda ka faɗa shi shugaban ƙasa ba shi da hurumi da waccan majalisar, ba tashi ba ce, ta riga ta kau.
Ba zai
Wa'adinta ne dai ya ƙare a wato ranar Juma'a.
Makon da ya gabata.
Yawwa, su kuma wannan majalisa za ta kafa a gobe. Yaya ake ciki batun kafa ta?
Wato abin da ya faru shine fadan shugaban ƙasa tana da wa'anda take tunanin ya kamata a ra'ayinta su zama shugabannin majalisa.
Fadar shugaban ƙasa ko jam'iyyar APC?
To za a ce jam'iyyar APC, shi shugaban jam'iyyar idan ra'ayinsa ne jam'iyyar ya saɓa da ra'ayin shugaban ƙasa, za a kauda wannan ra'ayin. Za a yi ra'ayin shugaban ƙasa ne. Domin za ki iya gaskata ni ne, a baya a jam'iyyar APC shugaban jam'iyyar APC ya fito ya ayyana wani ɗan takara cewa lokacin da ake zaɓen ƙoƙarin zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa, ya fito ya ce wannan ita ce matsayin da jam'iyyar ta yi.
Amma masana kimiyya.
Wannan matsayin an bar shi ta wannan matsayin ya yiwu? Ai bai yiwu ba. Daga fadar shugaban ƙasa ka taka. To wannan abun ba ra'ayin jam'iyyar APC ba, ko da jam'iyyar APC ta an tura ta ne ta faɗa. Ra'ayin jam'iyyar APC, jam'iyyar APC za ta zauna ta yi ra'ayi ne bayan ta tuntuɓi kowane 'yan takara an samu ɗan takarar maslaha.
Amma Malam Ibrahim, a ranar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da 'yan majalisa, ya yi nemi kawai su ba da haɗin kai ne, ba tare da yana neman cewa lallai lallai shi ga nashi ra'ayin ba.
To ya nemi.
Bai fito ƙarara ya bayyana ra'ayinsa ba. Zai zama kamar wannan zargi ne da hasashe na 'yan ƙasa.
A'a, ba haka ba ne. Yanzu abin da nake so ki gane, shi clearly ya faɗa a kan cewa yana goyon bayan Godswill Akpabio a matsayin duka shi ma ɗin ai Bai fi a makon da ya gabata ana tunanin cewa shi shugaban ƙasa ya janye goyon bayan da yake wa Godswill Akpabio da Tajudeen Abbas.
Jam'iyya, saboda jam'iyyarsa ce.
Ya fito ya ce a shi bai janye ba.
Eh to kar a ga kamar ra'ayin shi daban da na jam'iyya ne, dole zai mara ma jam'iyya ba.
Amma tun duk ma yau ya zama haka, kun ɗauka haka, amma mun san yadda abun ya kasance. Shi ya ce musu ga yadda yake so abu ya zama. To amma kuma inda haka ake yi da shi ya zama shugaban ƙasa. Yana so jam'iyya, yanda jam'iyyar ta fitar da mutane, Godswill Akpabio ake so ya fito daga da Tajudeen Abbas, shugaban majalisar dattawa, shugaban majalisar wakilai, kamar abin da ake ce mai consensus candidate.
Da Taju Abbas Tajuddin
Inda wannan abun ake da shi ya zama shugaban ƙasa. Idan yana so ya mutunta wannan cewa ga matsayin jam'iyya, to ai da ya mutunta lokacin da jam'iyyar a baya ta ce ta tsayar da Ahmad Lawan a matsayin ɗan takaranta na sulhu.
na shugaban ƙasa. Eh.
So ba za mu ga ko a baya kai ba ka yadda ba, ka ce a bar kowa ya fito ya yi wannan takarar, kuma wanda shine abin da ya dace.
To a ɓangaren masana kimiyyar siyasa, me ake ganin gobe za ta haifar a majalisar nan?
Komai zai iya faruwa. Majalisar nan tana da tarihin cewa tun a lokacin PDP tirsasa mata abu ne wanda yawanci bai cika yin nasara ba. Ƙoƙarin fahimtar da su, a gamsar da su tun da wuri, wannan ya fi shi ne ya fi aiki. An yi a baya lokacin da aka ta ƙoƙari a cire Gali na Abba lokacin da ya zama shugaban majalisar wakilai shekara ta 1999 zuwa 2003, an yi a cire shi ya gagara. Sannan kuma muka tuna a shekara ta 2011 an yi ƙoƙarin a naɗa wata da ciki iri wata da kudu maso yammacin Najeriya ta zama shugaban majalisar wakilai, amma su tsohon gwamnan Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal da shi da irin suka bijire ma wannan majalisar, suka samu suka je suka zaɓe shi a matsayin da yake so. An ga lokacin da abin da ya faru lokacin su Saraki 2015 zuwa 2019.
2015.
So abin da ya fi shine a bar shi. Kuma akwai wani abu ne da ake rikita mutane. In aka tashi sai a ce shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, ya za a yi shugaban majalisa? Wa a ina ne a demokradiyya ne aka ce haka laifi, ko kuma a kundin tsarin mulkin Najeriya ne aka ce laifi? Mutuna fa ana faɗan wannan abu ne kawai haddasa rudani kawai. Amma mu in za mu kalla shi yadda Najeriya structure take, ya za a yi ɓangare uku muke da su a gwamnati.
Da tsarin ƙasa.
Akwai ɓangaren majalisa, akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren shari'a.
Shari'a.
A yanzu fa magana da nake miki, jagora a ɓangaren zartarwa ba daga kudu yake, shine shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren shari'a, Ariwoola shugaban alƙalin alƙalan Najeriya, shi ma daga kudu yake. Idan 'yan majalisar nan ba a samu shugabancin majalisar nan daga arewa ba, ya zama na duk wannan three organs of government din an ɗauke su an kai su waje ɗaya.
An maida su kudancin ƙasa.
Wannan kuma yana da matuƙar haɗari. A bar 'yan majalisar nan su yi zaɓe. In kika duba arewa maso tsakiya, wajen da aka fi an ba da ƙuri'u ita ne jihohi, yankin da ake da jihohi guda huɗu a cikin jihohi guda shida wanda APC ta yi rinjaye, sun cancanci a ba su shugaban majalisa. Ko da gogewa ne wanda yake ne wannan ji Idris Ahmad Wasako daga zan jihar Plateau, in kika haɗa shi da Tajudeen Abbas ɗin, gogewarsu ba ɗaya ba ne. Kuma gudunmuwar da wancan ya bayar wajen mu jam'iyyar APC da gwamnatin APC, shi wanda Ahmad Idris Wase ya bayar, wancan bai bayar ba.
Dukkansu waɗannan 'yan majalisar wakilai ne wanda ba su ne shugabannin wannan ɓangare ba. Shugaban wannan ɓangare zai zama wato shugaban majalisar dattawa.
Shine ina kawo ki kaman haɗa da can, in haka shine na huɗu shugaban majalisar wakilai, shugaban majalisar dattawa arewa maso yamma nan ne wajen da jam'iyyar APC ta fi samun ƙuri'a, kuma wajen sun cancanci a ba su shugaban majalisar, a ba su shugaban majalisar dattawa. Kuma neman wannan abun haƙƙinsu suke nema, abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya yarje musu su nema ne shine suke nema. Dan haka wanda suke neman wannan abun a ƙyale su su nema. Da haka ba wani zancen a zo a ce ana buƙatan wani sulhu. Wai yaya jam'iyyar nan a baya an ce ga ɗan takarar da jam'iyya ta yi ittifaki, har shugaban jam'iyyar Alhaji Abdullahi Adamu ya fito ya ba da sanarwa cewa jam'iyya ga ɗan takarar ta na shugaban ƙasa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan shine ɗan takararsa wanda jam'iyyar ta ittifaki shi zai mata zaɓen shugaban. Duk wa'annan mutanen da suke cewa a girmama jam'iyya su suka bijire, suka ƙi mutunta wannan abun, suka ce lallai a ba da dama a yi takara. Mu ma muna goyon bayan a ba da dama a wannan takarar. Shine wanda shi shugaban na yanzu ya ci wannan gajiyar. Yanzu kuma an zo shugaban majalisa, mutanen nan gogaggu ne. Gudunmuwa da wanda suka fito, wanda suke takara suka bar, kamar da Abdulaziz Yari ne daga arewa maso yamma. Abdulaziz Yari gudunmuwar da ya bayar a APC su suka kafa ta.
Godswill Akpabio fa bai ba da wannan gudunmuwar ba, kuma goyon da bayan da Abdulaziz Yari yake da shi, wancan ba shi da shi.
To shin shi Abdulaziz Yari har yanzu yana nan akan bakarsa na neman wannan
Ai yana kan bakansa, kuma zai zama cewa yana tare da kundin tsarin mulkin ƙasa, yana tare da demokaradiyya, yana tare da al'umman arewa, yana tare da al'umman Najeriya, kuma yana tare da wayewa in ya ci gaba da yin wannan takara da ke shi da Idris Ahmad Wase, saboda abin da suka yi suke kan wannan takarar tamkar irin abin da Tinubun ya yi, su ma sun irin abin da Tinubun ya yi ne, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wato na ƙin bin ra'ayin
ko jam'iyya, a bar mutane. Kuma a tarihin da na san shi Bola Ahmed Tinubu ya fi so a bar mutane su zuba, a zaɓa wanda aka ga an dace. Shi ma zaɓen ne barin abu ka buɗe abun aka yi zaɓen, shi zai zama ɗan takarar APC har ya zama shugaban ƙasa, ya samu nasara ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Don haka waɗanda suke nema daga arewa maso tsakiya irin su Idris Ahmad sun cancanci a ba su shugaban majalisar wakilai na Najeriya. Daga arewa maso yamma duka sun cancanci a ba su wannan abu. Wannan ba wanda aka saba ma. In kuma consensus ake so a yi, to sai a bi consensus din, ai da an bi consensus din a baya. Da haka wannan ko sun bijire sulhun nan ko sulhuntawa ko ma me abun ya zama, inda suna son abun da sun bi a baya.
Wato sulhu da an bi yanayi na sulhu.
Don haka ba wani abu suka yi ba, sun yi abun da shugabannin yanzu suke so ke. Bayan da za a yi ya ce wannan shugaban kasa ne ko mataimaki, har ana tunanin ko mataimakin shugaban kasa ya zauna da wasu sanatoci yana musu magana cewa su bai kamata shugaban kasa musulmi, mataimaki musulmi, wannan shugaban majalisar dattawa ya zama musulmi ba, haka zai sa a samu kamar wani kallo daga wani ɓangaren wasu addini. To tun da su sun hango suna da basiran bai kamata a ce an samu wannan abun ba, ana buƙatar sadaukarwa, sai ɗaya a cikin su, ko shi shugaban ƙasan ko shi mataimaki, ɗaya sai ya sauka, sai a naɗa, ko shi shugaban ƙasan ya sauka, ya sauka shi Kashi Shettima ya zama shugaban ƙasan, sai ya ɗauki mataimaki na wani addini sai ya saka. Kin ga an yi balance kenan. In ko kuma shi mataimakin shugaban ƙasan da ma ya zo ki magana, shi sai ya sauka. In ya sauka, kin ga ya ba da sadaukarwa, kuma mun gasgata maganar da ya faɗa, sai a ɗauko wani daga wani addini sai a saka. Don haka kin ga su ne ma suka hango wani suke da wannan basira, kuma su suka kawo wannan tunani, kuma sun aiwatar da shi ke. Amma ba su kawo abu su yi hangen su ce wa wasu su aiwatar da shi ba, su kuma alhali su ne suka fi kowa cin gajiyan wannan abu. Da haka wannan suke wannan takarar sun yi daidai. Dukkan mu yan jam'iyya ne, dukkan mutane suka yan jam'iyya ne ya kamata su
To baka ganin jam'iyya baka ganin za su iya rasawa watakila wasu daga jam'iyyun adawa su haɗa kansu su kawo wannan kujera, ya zama jam'iyyar APC ta yi biyu babu, wanda take so bai kawo ba, kuma wanda ya fito daga jam'iyyar ma yana nima bai samu ba?
To waye ya janyo? Wanda ya janyo shine wanda ya buƙaci a tirsasa, wanda ya nemi ya tirsasa ma mutane. Kuma mutanen nan da suke nema har zuwa yanzu mutane biyu ne, kuma dukkansu abin da ya bayyana zuwa yanzu ba san me zai faru gobe sau dukkan jam'iyyar APC. Kuma in za a kalli duka rekod ɗinsu, tarihin da suke bayarwa,
Sauran jam'iyyun adawa babu wanda ya fito yake neman wannan kujera.
ba wani wanda yake neman wannan kujerar. Dukkan wani masu nema abubuwa ne na jam'iyyar da take mulki. Ba wani ɗan adawan da zai samu wannan kujerar, sai dai ya mara mu wanda jam'iyya ba ta so.
A misali in suna da wani mutum ɗaya, tunda jam'iyyun adawan nan suna da yawa a majalisar. Idan suka haɗa kansu guri ɗaya, yayin da ita jam'iyyar APC ta raba kai, wasu suka yi ma jam'iyya biyayya, wasu kuma suka ma jam'iyya tawaye.
Suna da Baya faruwa haka, zai wuya haka ya faru. Su ma ba za su so su gwada wannan abu ba.
To su jam'iyyun adawa a ina ake hasashen wato ra'ayinsu?
Ra'ayinsu za su mara ma wanda jam'iyyar APC ba ta goyon baya ne.
Saboda su kada jam'iyyar ko kuma su
A'a, saboda a nan ne za su samu adalci a cikin majalisa.
saboda adawa dai ta ɗan adawa. To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity, Malam Ibrahim Tanimu.
A'a, saboda ya samu adalci.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin, wato kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity. A madadin ɗaukakin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, da shi kuma bakon namu, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma, kuma tashar Unity tana ma 'yan Najeriya fatan wannan rana ta demokradiyya a yau. Sannan muna fatan Allah ya sa gobe ta kasance rana mai girma da za a kafa majalisa ta 10 ta zo mana da alkhairai da dama. Bisalam.
Unity.